Muna kallon yanzu haka, muna kallon Kabiru Marafa a matsayin wanda ba ɗan siyasa ba. Da haka duk abin da zai zo ya gayi a halin yanzu, mu mun san cewa sai dai in yara ne ka siyasa yanzu ya zo ya ci gaba da basu shawarwari, amma shi yanzu ba ɗan siyasa. Ku hito ku gaya mini, tun daga lokacin da Kabiru Marafa ya faɗi zaɓe, kai tun ma lokacin da yana sanata, ko gwangwan gishiri wanda Kabiru Marafa ya saye ya je raba ma al'umma gida gida, an auna shi an gane bai da nauyi. Wallahi billahi, ni nan gane nan Junaidu Muhammad, akwai 'yan kuɗaɗe kaɗan waɗanda in ina da su an ka ba Kabiru Marafa ticket a wata jam'iyya, ni a ban ticket a wata jam'iyya, wallahi billahi sai na kada shi zaɓe, saboda bai da capacity da yanzu yaka iya kada kowane. Assalamu alaikum rahmatullah. Al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda kun ka sani, sunana Junaidu Muhammad Maji Daɗi, President Youth Alliance Movement, kuma mai bawa jam'iyyar APC kariya a kafafen sada zumunta na yanar gizo.
A kusa in ce wannan shine karon ka na farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu, kuma mafi yawa duk wanda ya ziyarci wannan kafa tamu yakan zo ne domin isar da wani saƙo zuwa ga wasu al'ummu ko al'umma ko kuma wasu. Za mu so mu san kai da wacce waina ka zo muna domin a toya da kai.
Eh, na zo wannan gidan TV na Maibiredi TV, gidan TV mai albarka, mai daraja, wanda al'ummar jihar Zamfara da ma faɗin Najeriya baki ɗai suke mafatan alheri da fatan ganin cewa wannan gidan TV ya wuce yadda yake a hali yanzu. Kamar yadda kun ka sani, yau taken wannan hira da zan yi ana ce mata "In tsoho bai ji kunya hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunya yadda tsoho ba."
Za mu so mu san takamamme, shin a ina hirar taka za ta mai da hankali?
Hira ce wadda zan yi ba don komi ba saboda wasu halaye da mun ga Kabiru Marafa ya ɗauko a jam'iyyar APC, wanda ya yi su a 2019, yana ganin cewa ya samu nasara, kuma nasarar ba tashi ba ce ba. Nasara ce wadda wasu sun ka shirya ta a federal government domin cimma wasu manuhohi nasu, kuma cikin iya Allah ba su samu nasarar cimma wa'annan manuhohin ba. To, duba da irin yadda yaron shi dan social media a Shamsu Kasida ya hito ya kalubalanci wasu abubuwa game da mai girma jagora Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Mafara Kadimul Qur'an, game da wasu abubuwan alkhairai da kuma wasu abubuwan taimako waɗanda shi jagora yamma Marafa da kuma waɗanda shi mai girma ministan tsaro a Najeriya Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun yamma Kabiru Marafa, amma sun kaito suna kalubalanta wannan taimakon da an kai musu, suna ganin cewa waɗanda na musu waɗannan taimakon ba su iya ba, su sun ka iya.
A honorable, da yawa yaran Sanata Marafa, musamman shi Shamsu Kasida, ya ma bayyana cewa shi kan sha Yari din wanda yake a matsayin mai gidanku ya samu kai ne a matsayin gwamnan jihar Zamfara kacokan saboda taimakon da shi Abdulaziz Yari ya, ko in ce saboda taimakon da shi Marafan ya yi masa a shekara ta 2011. Na asali mai wannan ko da an ka zo a filin taro, shi Abdulaziz Yari bai ma kai matsayin ko bai ma san yayyar zai daga hannu ba ya nemi al'umma su zaɓe shi.
A mai biredi, kamar yadda kai wannan tambaya, Allah ya sani na ji daɗinta. Ko da 2019 ta yi, 2011 ta yi, Kabiru Marafa ya je ya yi takarar sanata a PDP. Kowa ya san ɗan takarar sanata na Central Zone na PDP na wannan lokaci, wanda ba yadda bai yi ba, amma jam'iyyar PDP sun kake ba shi takara saboda bai kai capacity da quality na wannan ɗan takarar na jam'iyyar PDP ba na wannan lokaci. Wannan yasa sun ka koro shi daga jam'iyyar, ya zo yana gidan shi zaune, ya rasa yadda zai yi. Wayannan jagororin na jam'iyyar ANPP na wannan lokaci, Dr. Abdulaziz Yari da shi Yariman Bakura, sun ka same shi, sun ka ce ya zo jam'iyyar ANPP domin a bashi tiket ya yi takara, su goge mai wannan bakin cikin da wannan Rashin taimakawa da PDP ta mai ta bashi ticket, su su taimake shi su bashi ticket. Kamar yadda ka sani, wannan lokacin ANPP ta tsaida mai girma Katukan Tsafe, Injiniya Abdullahi Abdulkarim Tsafe, an ba shi ticket, shi zai yi takarar wannan kujera. An ka ba shi hankuri ba don komi ba saboda ganin cewa an isa gare shi, kuma yana jin magana dattawa, kuma duk abin da an ka ci yayi zai yi. An ka zo an ka tsaye da Kabiru Marafa. Kuma Allah ya sani, da ba su mai wannan abun ba, da halin da ake cike yanzu Kabiru Marafa ma da kila bai siyasa, saboda yadda aka koro shi PDP, da jam'iyyar ANPP wannan lokacin ba da taimake shi ba ta ba shi ticket, to ko takara ba zai yi ba, kuma ba zai gaba ɗaya ma ya ba siyasa. Amma an ka taimaka mai. Kuma da wannan lokaci, kamar yadda ka sani, Abdulaziz Yari yana da capacity a siyasance, wanda 2020 ya yi sakataren jam'iyya, ya yi shugaban jam'iyya, ya yi Abdulaziz Yari ya yi takarar sanata a 2019, wanda ya ci zaɓe, amma INEC, ko in ce kotu, tabbawa jam'iyyar ta zo na biyu. An ka ƙara rakawa yanzu 2023 ya ƙara shiga zaɓe, kuma cikin iya Allah yanzu ya ci takara ta shi a sanata. To kamar yadda ka sani cewa Abdulaziz Yari kusan mukaman da ya riƙa a jam'iyyance tun daga nan state level da federal level, Kabiru Marafa bai riƙa su ba. Kabiru Marafa bai taɓa riƙa wata kujera ba ta wuce kwamishina, wanda Mamuda ya taimaka ya bashi kwamishina. Bancin nan wajen sai sanatan da ya je shekara 8. To ya za a yi Kabiru Marafa ya haɗa kan shi da Abdulaziz, wanda ya riƙa waɗannan matakai a federal level da state level? To ban tunanin cewa Kabiru Marafa akwai wani taimako wanda yake iya ma Abdulaziz, wanda a 2011 na ganin cewa wai shi ya tuka mota ko shi ya yi menene, wai an ka cimma nasarar da an ka samu wannan lokaci. Dan da akwai wata nasara da Kabiru Marafa ka iya sa samu, da ya sa an same ta a zaɓen da an kai yanzu 2023, duba da yadda inconclusive an sa zaɓe ne, amma ya kasa cin zaɓe ne, wanda ya ce Muzakir Sidi Bawa ya wakilta shi, in ya kaɗa Ikira Aliyu Bilbis, ya kaɗa Muzakir Sidi Bawa, to ya ba siyasa. Muna kallon yanzu haka, muna kallon Kabiru Marafa a matsayin wanda ba dan siyasa ba. Da haka duk abin da zai zo ya gayi a halin yanzu, mu mun san cewa sai dai in yara ne ka siyasa yanzu ya zo ya ci gaba da basu shawarwari, amma shi yanzu ba dan siyasa ba ne ba. Da haka ba wata yatina da ya yanzu a jam'iyyance ya zo yana so ya tado da ita a jam'iyyar APC.
A yawanci da Marafa da magoya bayanai, kamar yadda Shamsu Kasida ya faɗa a wata hira da mun ka taɓa yi da shi, cewa Sanata Marafa shine ƙashin bayan cin nasarar a tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle a shekara ta 2019. A matsayin ku na magoya na mutane, ya kuka kallo wannan maganganu?
Kamar yadda ka sani malam, al'ummar jihar Zamfara shaidu ne kuma alƙalai ne. Abin da ya faru a 2019 ba Kabiru Marafa ya wa'annan abubuwan ba. Ƙungiya ce ta G8 sun ka je sun ka nemi su sa ƙara, duba da irin yadda suka ganin cewa kamar ba a musu, ba a taimake su ba, ko kuma ba a musu abun da ya dace ba. To duk abun da an kai, su dai sun sa ƙara, kuma ƙaran nan ba su na bita ba. Waɗanda na yi ƙaran nan wasu sun mutu, wasu kuma suna nan rayu, kuma buƙatar su har yanzu bata kai ga ci ba. Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, an yi duk abun da an kai, ko shi bai yi tunanin ya zama gwamna ba, Allah Ubangiji ya ba shi gwamna. Kuma da ya samu gwamnan ya zo, duk abun da aka yi babu abun da bai ma Kabiru Marafa ba. Kuma da an shi Kabiru Marafa ma da yaka cewa wai shi asilar zaman Matawalle gwamna a 2019, ina yake sila zaman Matawalle gwamna? Tunda ko da an ka shigo zaɓe, ba PDP, Matawalle PDP, ɗan takarar jam'iyyar PDP ne, ba PDP ya zaɓa ba. Accord Party ya ƙirƙiro, ya ce duk magoya bayanai su je su zaɓi Accord Party. Mun sani Malam Wakkala Liman ya hito ya gaya cewa yana cikin NG8, ya ga hito ya gaya cewa duk magoyi baya ne ya je ya zaɓi PDP. Irin Malam Wakkala in ya hito ya ce yana cikin wanda ba Matawalle gudunmuwa na ya zama gwamna 2019, muna iya yadda. Amma kai Kabiru Marafa, ka zo ka yi Accord Party, sannan Accord Party din ma da kun ka zo kun ka yi, ƙuri'a nawa kun ka samu gaba ɗaya?
Amma saboda halacci na mai girma ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, bancin ya ci dan takararka na gwamna na Accord Party, shi ya ɗauko 'yan sakataren gwamnati, wannan Bala Muhammad Maru.
Bala Bello Maru.
Bala Bello Maru, an kamai sakataren gwamnati. Sannan an ka ɗauko manya-manyan yaranka, daga waɗanda an kama kwamishina, sai wanda an kama permanent commissioner, sai wanda an kama SA, sai wanda an kama SSA, sai DG, sai menene. Duk taimakon da aka yi, babu taimakon da Matawallen Maradun bai ma ba. Kamar yadda ka sani, kai da kanka ka gaya cewa a Matawallen Maradun yana baka miliyan 20 20 duk wata domin ka gyara gidan da kake zaune da shi a Abuja. To abubuwa da yawa na alherai babu wanda bai san su ba, bayyana suke na irin taimakon da Matawallen Maradun yamma. To babu wata gudunmuwa da kabba mai girma Matawallen Maradun na zama ne gwamna 2019.
A kusan babban abun da yaran Sanata Marafa sun kai shuhura da shi da ma shi kai na shine yunkurin Sanata Marafa na taimakon al'umma daga lokaci zuwa lokaci, wanda a Shamsu Kasida bayyana cewa kusan duk 'yan takarkarinmu da wahala a samu jajirtaccen a ɗan siyasa mai samun matasa aikin yi da kuma hanyoyin dogaro da kai.
Kamar yadda ce, al'ummar jihar Zamfara alƙalai ne. Duk jihar Zamfara babu wanda bai san Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ba. Lokaci bayan lokaci yana ba da, musamman lokacin azumi, yana ba da shinkafa, suga, gero, masara, dawa, kuɗaɗe da shanu domin ganin cewa an yi ibada azumi cikin sauƙi, wanda kowa ya san tireloli da ake warewa wanda ake ba kowace local government, 14 local government a jihar Zamfara. Kowa na gani in lokacin sallah babba ya kama yadda Dr. Abdulaziz Yari yake sayan raguna, manya-manyan raguna da shaddodi da turame, ana rabawa al'umma a faɗin jihar Zamfara. Kamar yadda kuka sani, in lokacin Xmas ya tashi, Dr. Abdulaziz Yari bai tsaya nan ba, yana sayan shanu da shaddo da shinkafa da kuɗaɗe, yana ba kiristotan jihar Zamfara domin su ma su je su yi bikin wannan murnar tasu, domin su ma 'yan jihar ne. Kamar yadda kun ka sani, wannan halin da ake ciki na halin kakanika yi, Dr. Abdulaziz Yari ya zo ya raba masara kyauta, wanda wannan raba masarar da an kai ya sa kasuwar sai da waɗannan kayan masarufai na jihar Zamfara da ma sassan jihohi na arewacin Najeriya, abubuwa sun abun nan, an samu sauƙin waɗannan abubuwa a kasuwa na taimaka ma al'umma da yi. Sannan da baya bayan na yanzu cikin damuna, Dr. Abdulaziz Yari ya sayi taki na kusan naira biliyan 2 da dubu da miliyan 50, wanda ya ce kowa, babu ɗan jam'iyyar APC, babu ɗan jam'iyyar PDP, babu ɗan jam'iyyar APGA, naira abunda takin na yake duk buhu guda a kasuwa 46,000. Abdulaziz Yari ya ce kowa ya ba da 20,000 20,000, shi zai cika ma 26,000 a baka wannan taki. Wanda kamar yadda kun sani, malamai an kasa sun ka shugabanci wannan hidimat, kuma Allah ya sani, al'umma shaida ne, an gabatar da wayannan abubuwan kuma ana na ana yi. Amma yau ina kalubalantar ku, ku hito ku gaya mini, tun daga lokacin da Kabiru Marafa ya faɗi zaɓe, kai tun ma lokacin da yana sanata, ko gwangon gishiri wanda Kabiru Marafa ya saye ya je raba ma al'umma gida-gida. Ina kalubalanta ku da ku hito ku gwada min. Kamar da ka sani, a zaɓen da ya gabata na 2023 ɗin nan ne, mai girma Dr. Abdulaziz Yari ya ba Kabiru Marafa gudunmuwar naira miliyan 500 na ya je ya kawo Central Zone, wanda an ka je an ka yi, an ka sa zaɓe inconclusive, ya ƙara mai naira miliyan 250 na aje a yi zaɓe inconclusive, wanda riƙe kuɗin shi yayi, wanda suna kalubalanta cewa mutanen Dr. Abdulaziz Yari ba su ba da gudunmawa ba wajen cin nasarar, samun nasarar Kabiru Marafa, wanda al'umma sun sani Kabiru Marafa bai iya taimakon al'umma. Duk abun da za a bashi na ya taimaki mutane, shi ɗaya ka canya abu ne. Lokacin da an kai announcing cewa gwamnan da ke ci yanzu ya ci zaɓe, Ai ofis ɗina inda yake da store store na aje kaya, duk gudunmuwar da an ka bashi ta shinkafa da shaddodi da turame da kuɗaɗe, can ya je ɓoye su. Tun da lokacin da an ka zo ana cin ganima, ai mutane sun je su ɓaɓɓalla wajen suna ɗebo wayannan abubuwan. To ashe shi ya zalunce kai ne, abubuwan da an ka bashi ya je ya taimaki mutane ya ci zaɓe, ya je ya ɓoye su da sunan cewa in an ka gama, in ya samu nasara, ya je ya sayar da su.
A Shamsu Kasida yana zargin mai gidan ku da sanya riga Allah Subhanahu wa Ta'ala, a musamman a zaɓen gwamna na shekara ta 2019, wanda shi ne ma sanadiyar a haɗuwar ku a wancan lokaci, wanda bayan kun ci zaɓe sai kotu ta anshe wannan hurumi naku.
Kamar yadda ka sani, shi Allah ba azzalumin kowa ba ne ba, kuma Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Sannan akwai hadisi inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa faman wajada khairan falyahmidallah. Akwai hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa faman wajada khairan falyahmidallah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu. Kamar yadda ka sani, Shamsu ya yi magana cewa wai Dr. Abdulaziz Yari ya sa riga Allah. Ina ganin lokacin da Shamsu Kasida ya yi wannan magana, ko kuma bai da wanga ilimin ko kuma ya manci, to bari mu tuna maka. Shi wanda an ka ce jagora ne, musamman gwamna, a cikin wani hurumi Allah na ba shi wani iko, wani yanki na cikin mulkin shi na ya gudanar da abubuwan duk da ya dace domin ganin cewa an kawo ma al'umma sauƙi. Sannan maganar da kai na cewa wai ya je ya zauna cikin ɗaki ya da 'yan takara, baka san abin da ya faru ba ne ba. Dan da ka sani ko kuma kun ma sani, don kun san kowa Dr. Abdulaziz Yari mutum ne mai amana, wanda shi Kabiru Marafa ya hito, wanda magana tana nan tana yawo a kafafen sada zumunta, inda ya ga halaye na 'yan aljanna, ya mutunta shi, ya karrama Abdulaziz, ya ga halayen shi ɗaya bayan ɗai wa'anda aka gare shi, wanda duk wanda yake so ya gani yana iya zuwa a shafukan sada zumunta ya diba ya ga irin yadda shi Kabiru Marafa ya yabi Abdulaziz Yari. To ban tunanin cewa wai suna iya hitowa su ga cewa wai Abdulaziz Yari ya shiga cikin ɗaki ya hitar da 'yan takarar duk da ya ga dama, wanda bai yi wannan ba sai da ya yi shawarwari, kuma ba shi ɗaya ya ba, sai da ya shawarwari da dattijan jiha da kuma manya-manyan 'yan siyasa waɗanda ake tare da su. Dalilin da ya saru sun kai yi wa'annan kage-kage ga Dr. Abdulaziz Yari, bai ba Kabiru Marafa ticket ba a 2019, kuma ba za a ba Kabiru Marafa ticket ba a 2019, don an taimake shi a 2011 kamar yadda ni gayi can baya, ba sai na ƙara dawa cikin magana ba. Da an ka zo a 2015, babu irin wahalar da ba a sha ba na delegate na cewa ba za su ƙara zaɓen Kabiru Marafa ba, saboda bai girmama su, bai ganin mutuncinsu, bai sauraron su, babu wani abu wanda ya kai musu na girmama su, wanda sun ka ce ba za su ƙara zaɓen shi ba. An ka zo an ka ba su hankuri, wa'inda an kai wannan gaban su, wa'innan dattijan na jiha da malamai, wa'inda an ka zo an gaba delegate hankuri a ƙara zaɓen Marafa, wanda Allah ɗaya sai irin wahalar da mai girma Dr. Abdulaziz Yari ya sha a wannan lokacin na ganin cewa sai delegate sun yi hankuri an ƙara zaɓen Kabiru Marafa a 2015 ya ƙara koma. An kai duk yadda an kai, an ka amince an ka ƙara zaɓen Kabiru Marafa, amma saboda ya samu yadda ya kaso, ya je majalisa, da an motsa sai ya ce ai Abdulaziz Yari bai yi kaza ba akan sha'anin tsaro. Da an motsa sai ya ce babu irin cin kashin da Marafa bai ma Dr. Abdulaziz Yari ba akan sha'anin tsaro, wanda shi shaida ne a tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da tsohon wannan abun nan na soja Burtai da shi Kabiru Marafan da shi mai girma Dr. Abdulaziz Yari, an shigo a jihar Zamfara, an shiga Ɗan Sadau, an shiga gurare da dama wajen ganin cewa an kai ƙarshen wagga matsalar tsaro. To.
Yadda ya zo yana abubuwa waɗanda na cin kashi, na rashin taimako, na rashin ko in kula ga al'umma, to ba a tunanin cewa in an ka bashi ticket zai kawo alheri ga al'umma. Shi yasa ba a bashi ticket ba da wannan lokacin. Kuma da ba a bashi ticket ba da wannan lokacin, Ikira Aliyu Bilbis an ka ba ticket. Kuma cikin iya Allah, Ikira Aliyu Bilbis an kai zaɓe, Ikira ya ci zaɓe. To ba mu tunanin cewa wai Dr. Abdulaziz ya shiga ɗaki ya yi duk abin da ya so ya yi, ya tsaye da waɗanda ya so ya tsaye da duk waɗanda an kama waɗanda karatun su sani cewa karatu ne wanda an ka ƙirƙira domin a ɓata sunan waɗannan jagororin a jihar Zamfara.
A wannan matsala ta ku ta rikicin cikin gida na jam'iyyar APC, rikici ne wanda shi ya tarwatsa ku a shekara ta 2019, kuma ya tarwatsa ku a shekara ta 2023, kamar yadda wasu ke hasashe. Yanzu ga kuma kun ɗauko shi. A anya ba ku ganin cewa idan an ka ci gaba da tafiya haka, to za a waye gari a ƙara gidan jiya?
Ba ni tunanin za a ƙara yan gidan jiya, saboda duk inda matsalar take babu inda ba a san ta ba yanzu. Lokacin da an kai zaɓe a 2023, ba a san halin da ko kuma ƙudurin da waɗannan mutane waɗanda suke yanzu su biyu a jam'iyyar PDP sun kai ba, na ganin cewa an fasa kowa ya rasa, na ganin jam'iyyar APC bata samu nasarar da ake so a samu ba. Kowa ya san yanzu kowa a Kabiru Marafa an auna shi an gane bai da nauyi. Wallahi billahi, ni nan gane nan Junaidu Muhammad, akwai 'yan kuɗaɗe kaɗan waɗanda in ina da su an ka ba Kabiru Marafa ticket a wata jam'iyya, ni a ban ticket a wata jam'iyya, wallahi billahi sai na kada shi zaɓe, saboda bai da capacity da yanzu yaka iya kada kowa. Saboda ni abu da nika so, kiran da nika so ya na ƙarshe ga Kabiru, ya yi ma Allah, ya ma girman Allah, ya nuna ma al'ummar jihar Zamfara cewa yana da capacity kuma yana da ƙarfin gwiwa cin zaɓe da kuma al'umma, ya ƙirƙiro wata jam'iyya kamar yadda wasu jihohi sun kai da an ka musu ba daidai ba. Ya ƙirƙiro wata jam'iyya ya shigo a goga da shi zaɓen da za a yi mai zuwa in Allah ya ba mu aron lokaci a 2027, ya hito takarar gwamna ya zo a yi da shi. Duk hauragiyar da Kabiru Marafa ka yi da surutai da kuwa da kuwa da menene da Kabiru Marafa ka yi, babu wanda ya taba kallo na ya ce wani abu cikin wa'annan jagororin namu. Babu inda mai girma jagora Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara ya taɓa hitowa ya yi mentioning sunan Kabiru Marafa ya ce wani abu a kai ne. Hadda maganar da mai girma ministan tsaro ya yi na cewa wadda ya yi magana akan dattijan arewa, wadda da manuhar da ya yi magana daban, manuhar da shi Kabiru Marafa ya je kalubalance shi daban, saboda already jiraye yake da shi, son ya kai duk abun da zai gayi wanda zai attacking ɗin shi, ya je ya yi abun da zai kushe shi ga idanun al'umma, sai ya yi don ya je ya ci mai mutunci, wanda har ya kalubalance shi ya zo ya ce kaza. Kuma inda Allah ya taimake mu, mai girma ministan tsaro bai ce komi a kai ne ba. Sannan shi wannan Babangida Damba, Alhaji Babangida Haruna Damba, ni ban so ya hito ya ce wani abu akan maganganun da Shamsu Kasida yi, saboda shi ya yi girma da ya mayan ma Shamsu Kasida da martani. Irin mu ya dace a ce mun hito mun mayan ma Kasida da martani, ba shi ba, saboda a siyasance ya hishi ta ko'ina, level level ɗin da matakai da ya taka bai taka su ba. To ina ganin cewa Babangida Damba ya ma Shamsu Kasida girma, ba shi ya dace ya hito ya ce wani abu a kai ne. Mu a daidai da shi, mu ya dace mu hito mu ce wani abu a kai ne, kuma mun ce kuma za a ci gaba da cewa insha Allah.